Wannan hukuma ba ne. Ya ba da misali a ce mutum ne zai je, amma maimakon ya kai kanshi sai ya kai wani. Ya ce ya yi daidai ko a'a, ya tsarin yake?
To alhamdulillahi, idan mutum ya yarda ya yi amfani da ID card ɗin wani, in har aka kama wanda aka tura ɗin nan, to gaskiya zai je gidan yari a dokanmu. Don daga wajen nan asibiti za su kai shi police station.
Ina zuwa, shi wanda ya je asibitin?
Wanda ya je asibitin.
Ba mai asalin ID card?
Ba mai ID card ɗin ba. Idan aka kai shi, to shi kuma zai faɗi waye ya bashi wannan katin da ya zo asibiti da shi, shi ma za a kamo shi. Muna nan da tsare-tsare ma a ƙasa. Sannan na biyu, akwai possibility din idan aka kama wannan, shi wannan da aka ya ba da katin shi aka je asibitin, to za mu soke sunan shi daga cikin rijistan, ba zai sake zuwa ba. Kuma kuɗin da ake cire ma albashi yana na ana cirewa kowane wata. Ka fahimci abin ko? Za a bashi zaɓi, ko a je police station, a je kotu a yanke maka hukunci, ko kuma a zo a cire sunan mutum ma gaba ɗaya daga rijista ɗin. Ba a yarda. Shi yasa muka sa asibitoci su yi computerizing ɗin operation ɗinsu na NHIS. Da ka zo da katin nan, za su taɓa kwamfuta, sunanka, suna sa sunanka, hotonka zai nuna, hoton shi ainihin mai katin. So aka duba aka ga hoton da ke jikin kwamfuta daban yake da wanda ya zo asibiti. To nan ne take sai a kira security sai su kama shi. Ya aka ka zo asibiti da katin wani? Ka gane ko? Na biyu, akwai wanda su kuma za su waye gari mutum ne bai taɓa bai aure ba, saurayi ne yana aiki, maimakon ya bari ya aure ya sa matan shi, saboda ya ga kama ana cire mai daga albashi a wata, saboda mai zan bar banza ana cire mai albashi, ne kaɗai zan je asibiti, sai ya je ɗauko matan ɗan uwan shi sai ya sa, ya ɗauko 'ya'yan 'yan uwan shi ya sa. To illar irin wannan shine, idan ya zo ya aure ba zai canza wannan matan ba. Matan ɗan uwan shi da ya sa ɗin ba zai canza ta ba. Inda kaɗai muke bari a canji shine ko ta mutu ko kuma ya sake ta, sun rabu. Idan ta mutu ne, sai ya je kotu ya kawo affidavit, ya je National Population Commission ya kawo takardar mutuwa, death certificate. In kuma sun rabu ne, sai ya je kotu ya kawo affidavit cewa sun rabu da ya sake ta, ba ita bace matar shi yanzu, ya auro wata matan daban. Haka 'ya'ya, su na 'ya'ya shine fi tsalma illa, sai sun kai shekara 18 Sannan kwamfuta zai cire su automatically.
sannan ake cire su.
Idan ya riga sa yaran nan, ko da ɗaya ya fita daga ya kai 18 an cire su ne, ba zai canza wannan ɗan yaron ba. Ba a canzawa. Ba za ka replace ai to tun da babba ya tafi, wurin kawo ƙaramin sa. Ba a yi mu a nan. Da muna yi amma an daina. Da can muna replacement, idan yaro ya kai 18 ya shiga university ko polytechnic, sai a ce to za ka ɗauko ƙaramin ƙanin shi ɗan shekara 3, 4 ko sai a sa shi a cikin wannan rijista ɗin. To yanzu ba a yi.
To me yasa ba za ku ji ai kaman ai taimako ne tunda tun farko?
Ai yaran da ka rijista da su, abinda dokan ta ce four live births.
Haka.
Ya'ya huɗu da ka haifa na farko da ka haifa ka sa kai musu rijista, to su kaɗai muka sani.
Continuously har abada kawai.
In kuma suka gama suka tafi, shikenan. Sai in za ka kawo sababbi, ka zo ka biya musu da 15,000 biyar ɗin nan. Sai su daga aljihun ka ne.
Wannan daga aljihun ka kenan, amma wancan daga aljihun gwamnati.
Amma wa'ancan live birth ɗin na gwamnati, wannan yaran hudun da ka yi wa rijista da farko, su gwamnati ta sani. Kuma suka fita shikenan, ka gama da su. Ka gane abin kenan? Yawa.
Akwai wani shi ma yana tambaya ne dangane da wancan shirin namu da ka ce mutum ɗaya 15,000 zai zo ya rajista kuma a shekara ɗaya, sai wani shekaran kuma sai ya zo ya sake abin nan. Sai aka ce, sai ce to kuma ai ya ji kuma an ce idan kamar mutane sun kai huɗu ko biyar, to za a iya musu, domin kamar ka ce mutum ɗaya ne kawai da mutum uku, a mutum ɗaya da mutum biyu, ya zama mutum uku kenan. Ya ce to amma shi yana so mai iyalin shi gaba ɗaya ne.
To alhamdulillah, kamar da ne bayani kwanan baya, na ce muku GISHIP muke ce mu program ɗin na 15,000 ɗin. G ɗin nan yana tsaya a matsayin group yake nufi. Mutanen da suka yi mutum tara zuwa sama, mutum 10 zuwa sama. Suna aika mutum miliyan 1 ma. Kuna aiko zuwa a matsayin group, a matsayin ƙungiya, ku zo ku rijista, kowa zai biya 15,000 biyar.
Ko kun kai ko nawa?
Ko ku nawa ne.
Za ku yi amfani da sunan wannan group?
Yawwa. Na biyu akwai abin ke family package. Family package daga mutum huɗu ne zuwa mutum tara.
Ka gane ko?
Na'am.
Daga mutum huɗu zuwa mutum tara, kowa 15,000 biyar. In ku huɗu ne za ku biya 60,000. In ku biyar ne za ku biya 75,000. Duk mutum ɗaya da aka ƙara za a biya 15,000 a kan shi, sai a zo a musu rijista. In sun kai su 10, to ya shiga group. Individual package kuma, mutum zai iya zuwa shi kaɗai ya rijista, amma zai biya 45,000 ne. Sai na ba da shawara, na ce shawara na zan ba shi ne, maimakon ka zo ka biya 20,000, 45 kai kaɗai, me zai hana ka nemo mutum biyu yan uwanka? Ka gane ko? Cikin yan uwa, 45,000 ɗin zai kuma taimaka ma mutum biyu su ƙara. Misali, kai baka da mata, ba 'ya'ya, sai ka ɗauko mahaifinka da mahaifiyarka, sai ka haɗa ku zama ku uku. In kun zama ku uku, sai ka biya 45,000. Kaga kowa sha biyar biyar kenan kuka biya. Amma in baka so ka sa kowa, to in ka zo kai kaɗai 45,000 za ka biya. In kun zo ku biyu, 45,000 ne. In kun zo ku uku, 45,000 ne. Ka gane abin shi muke cewa individual package.
Akwai wata baiwan Allah da ta nuna mun tana da fama da ciwon hanta. Shi sai ta ce to da Allah a cikin wannan shiri ta ji daɗi, domin ita Allah ya sani ba ta da kuɗin da za ta iya ɗaukar nauyin. To amma misali yanzu idan ta je ta nemo wannan kuɗin 45,000, sai ta je ta biya, za ta iya zaɓar duk asibitin da take so, ko da babban asibiti wanda za a yi mata laluran wannan hanta nata, ko a'a baya cikin ka'idojin aikin ku?
Okay, yana ciki. Idan ta zo ta rijista da mu, kamar ne bayani na farko dai, akwai jira da ake na wata 3 kafin sunan mutum ya fito a rijista.
Ba daga farawa ba ne?
A da rijista ɗinmu yana fita ne, ko na ga maka muna biyan kuɗi, muna biyan kuɗin asibiti ne wata 3 in advance. So idan rijista ya riga ya fito, misali yanzu rijista ɗin April, May, June ya riga ya fito. So bayan da za a yi kuma wani rijista sake fitowa sai July. Kaga watan 7, watan 7 rijistan ya fito na wata 3 ne, July, August, September. So duk wani rijista da muka yi tsakanin April, May, June zai fito a July ne. Ka doga muku, amma kamar na ga maka, duk lokacin da kai rijista za ka yi jiran kwana 90, which is 3 months kenan. Jiran wata 3 za ka yi. In kai a cikin May ne, to ka ƙirga wata 3 daga lokacin, sannan sunanka zai fito. In kai cikin June ne, to ka ƙirga wata 3 kafin sunanka ya sake fitowa. So wannan jiran wata 3 da ake shine su ba mu dama mu san su waye suka biya, sannan wani asibiti suka zaɓa, sai mu biya HMO ɗin nan, saboda asibitocin na ƙarƙashin wannan HMO ɗin, sai mu biya HMO. HMO shi kuma zai rinka biyan su kowane wata.
Wannan ya shafi har da ma'aikatan gwamnati ne ko
Har da ma'aikatan gwamnati su ma, har da su ma, har da su ma.
Sai sun yi jiran wata 3 ne?
Ai rijistar na ga maka so ɗaya yake fita a kowane wata 3. In ya fito sai wannan wata 3 kuma ya zo. Ko kana ma'aikacin gwamnati ko kana biyan na 15,000 biyar ɗin nan. Sai me ake ce mishi, za ta iya zaɓen asibitin take so. Misali, in ka je Zaria za ka ga mutane da dama sun fi son su je ABU Teaching Hospital Shika. Shi yasa na ga maka suna da mutane da suke ƙarƙashin su a asibitin da yawa. Wani za ka ga ya fito daga cikin Zaria City ya je Shika. Bai damu da nisan ba. So ba sai lalle ka zaɓi asibiti da ke kusa da kai ba, amma kullum muna ba da shawara because of emergency a zaɓi asibiti na kusa da gida. Idan ya gagari wannan asibitin, asibitin za su ɗauke ka su kai ka Shika ɗin da kake so ɗin dai. So za ta iya zaɓa da 45,000 ta biya ita kaɗai, yes, za ta iya zaɓa. Amma ta sani cewa akwai jira da ake na wata 3. In ta zo ta biya 45,000 ɗin nan kuma ba za ta cancanci a yi mata aiki ba, surgery ba za a yi mata ba sai ta yi wata 6 suna tana rijista ɗin.
Ba a take ba ke.
Ba a take ba ne. Don wasu da dama akwai da muke cewa adverse selection. Mutum ba zai zo ya rijista ɗin nan ba sai ya je asibiti an ce mishi ya aje 250,000, 300. Sai ta ɗan Zaria ya bayanin 15,000 ne. Sai a gwarzo a zo na a rijista. An aka rijistar nan kuma ka san cewa ka je asibiti an ce operation za a maka, sannan ka zo mana. To idan ka zo akwai jira na wata 3, sannan kuma sunan ka ya fito a rijista, sai sunan ka ya zama a rijistar nan na wata 6 kuma. Sannan kuɗinka a lokacin da sunan ka ya fito, daga lokacin kuɗinka ya fara aiki, ba lokacin da ka yi rijista ba. Ka gane ko? Misalin na baka na ce maka wanda ya rijista, next register July zai fito. To duk wanda sunan shi fito a July, to daga lokacin kuɗin ka ya fara. Ba wai yanzu da ka yi rijista da mu ba.
A daga lokacin da sunan ka ya fita a rijista, lokacin kuɗin ka ya fara.
Akwai wata mata da ta ce ta ji daɗin bayanin da kuka yi na wanda suka je asibiti har aka ce za a yi operation amma sai sun biya. Ta ce ita tabbas ya faru da ita. Gaskiyar magana, amma ta ji daɗin abin. Ta ce da a ce a lokacin ta san inda ake kai kuka, to da ta je. So da wannan nake so ko za ka ƙara mutane bayani, duk inda suka je suka ga ba su aminta da abin da ake musu ba, ina da ina ne ya kamata su kai kokensu?
Alhamdulillah.
Addresses da sauransu.
Alhamdulillahi, kamar yadda muka bayani, ɗaya daga cikin dalilanmu ko kuma da abubuwan da muke faɗa shine a hana mutum amfani da kuɗin aljihun shi ya dubi lafiya saboda rashin lafiya da yake da shi. Kayan rijista, to saboda me kuma za ka ɗauki kuɗi daga aljihun ka je kana kuma biya? Saboda haka shawarar da zan ba duk wanda ya rijista da mu shine, don Allah, don lokacin da suka je asibiti aka ce su biya wani abu, in emergency ne, in suna da kuɗi su biya, amma su rubuto mana, su sa kuma su karɓi receipt na abin da suka biya.
kuma
Ko magani ne babu shi, je ka siya a waje. In ka je ka siya a waje, ka zo ka kawo mana, ka zo babu baka takarda, ka rubuta mana complaint, ga sunan asibitin, ga kuma receipt ɗinka, ga kuma maganin da ka je ka so sun ce babu shi. So mun shayi har 44 ɗin nan suna refunding kuɗi. Da mun rubuta mun aika, sun san illar abun, za ka ga sun mai mutum da kuɗin shi. So idan kana so kana da wannan korafi, ofis ɗinmu na nan Marafa Estate, kusa da gidan Sono Kogo Ship House ko kuma Black God Company, bayan ƙaramin gate ɗin Kasu, ofis ɗinmu na wajen. So mutum na iya zuwa ya zo ya kawo complaint ɗin shi a wajen.
Musamman ma Wanda suke Kaduna, wato bayan gidan marigayi Chief Soni Oko.
Yawwa, eh.
Ko nan ka zo ka tambaya ina ne eh, za a nuna maka.
NHIS, Za a nuna maka ofis ɗin. So ka kawo takardan kokenka, mu kuma za mu ba a si takardar da ka kawo, za mu sa ka rubuta mana sunan account ɗinka da komai da sunan bankinka. So da ba tan za mu rubuta ma wannan asibitin ga bank details ɗinka, sai dai ka ga alert insha Allah.
To, fi sauƙi. To a kusa da ƙarshe, kamar masu ciki, wata ta yi tambaya akan cewa idan misali ta haihu, yaronta ma za a iya mishi?
Okay. Duk wanda ya rijista da mu tun daga antenatal har zuwa haihuwa kyauta ne, ba biyan ko sisi.
Ko da za a aiki ne ma?
In za a yi aiki, idan sunanta na cikin rijista na wata 6, kyauta ne. In har sunanta ya kai wata 6 Ko nawa ne.
Ko da nawa ne aiki zai ɗauka? Da zare a yi mutane.